Hadiza Gabon, amma fa gaskiya na yi mamaki da na gayyace ki gurin nan kika zo kuma cikin gaggawa haka. Gaskiya na yi mamaki. To yanzu ta ina za mu fara kenan? Dama magana ne akan siyasa.
Ai ban san wannan maganan za mu yi ba. Ni na yi tunanin magana ne da ta shafi mata da ƙananan yara.
To ai wannan maganan ma ta shafi mata kuma da ƙananan yaran da kowa da kowa ma, tunda dai harka ne na siyasa ai. Na ga kamar hankalinki bai kwanta ba ko? Kar ki damu, ki sake jikinki. A matsayina na sai na faɗa magaji barista Gogoro Oluwalim, na tattauna da 'yan majalisa kuma mun yanke shawaran cewa ke za mu tsaida takara.
Gaskiya ba zai yiwu in tsaya takara ba.
Haba ke kuwa, ya zaki ce haka? Gani fa muka ya dace kuma kin cancanta, shi yasa muka yanke shawaran cewa ke za mu tsaida takarar nan.
Ai haƙuri, ba zan iya ba.
Za ki iya.
Ke kuma da kike cewa za ta iya, shin kin san akan me muke magana ne ma kuwa? Ni fa ina magana ne da ita akan cewa ita za mu tsaida takara. Magana fa nake akan siyasa.
To ai da abu ɗaya muke magana.
Ok, to shikenan, ba damuwa ai. Ina Hadiza Gabon, ko kuma in ce Laila, da an fi sanin ki da Laila a cikin fim ɗin Manyan Mata. Ki tsaya ki nazari da kyau fa, ki duba wannan lamarin.
Laila kenan. Ke mutane suna neman matsayi, amma ke kina guduwa.
To ne ma dai abin da na gani kenan PA, ko ke ma dai kya faɗa. Na ce ina Laila? Laila, ki tsaya ki ƙara yin nazari da kyau, ki ƙara duba wannan maganar. Wai ke me yasa ma ba kya son tsayawa wannan takarar ne?
Ba na so in jefa kaina ne a cikin haɗari.
Laila kenan, ai babu wani hatsari insha Allah. Ko ba haka ba, Alhaji?
Ni ban san siyasa ba. Kasuwa na sani.
To ita ma ai kasuwancin kamar siyasan ce, saboda ita ma ai ana gwagwarmaya a cikinta. Ko ba haka ba, Hajiya Aisha? To ke yanzu me zaki ce a maganan nan?
Ni fa tsoro na Allah, tsoro na 'yan siyasan nan. Waɗansu daga cikinsu fa ba su tsoron Allah.
To ko ma dai meye dai, za mu ƙara tsayawa da kyau mu duba wannan lamarin insha Allah. Ke kuma fa Nadiya, na ga kin ɓata rai, me yake damun ki ne?
Wallahi duk abin da na yi wa Laila kar ku ce ban kyauta ba.
Ai ku damun ba za mu ce kin kyauta ba ɗin kuwa, ana zaman lafiya kawai sai ki zo mana da wani magana. Muna tunanin yadda za mu yi mu tsaye da Laila takara. Laila, wai me yake faruwa ne haka?
Ka zauna.
A'a Laila, ba sai na zauna ba, kawai ki gaya min abin da yake faruwa, saboda na ga Nadiya kamar ta fara gajiya da wannan tafiyar ta Manyan Mata. Ki gaya min kawai me yake faruwa.
Menene kake sauri ne? Ka zauna, ka san zan faɗa maka ko menene.
To shikenan, ba damuwa, zan zauna. A'a, kin ga Nadiya kuma ta zo ita da mijinta, me ya kawo ta nan?
Laila, wallahi baki isa ba. Baki isa ba wallahi Laila, kuma ina da right da zan maka ki a kotu.
Kai, ikon Allah, Nadiya, Nadiya, wai ke me yasa gaba ɗaya sai a hankali?
Nadia, me yasa kike da matsala ne?
A to gaya mata dai, saboda gaskiya Nadiya kina da matsala wallahi. Wai mai lailata miki ne wai?
Dan me za ta cire ta daga cikin signatories na Manyan Mata? Haka ake yi?
To ai dole ne ma ta cire ta a cikin signatories na Manyan Mata. Dan me za ta je ta cire kuɗi har miliyan 10? Kuɗin ta ne?
Ni ma ina da right a kansu.
A'a Nadiya, kada ki sa san zuciya, baki da wani right a cikin kuɗin Manyan Mata.
Saboda kuɗin Manyan Mata kuɗin jama'a ne, ba wai na mutane ba.
A to ni ma dai abin da na gani kenan.
Kuma duk waɗannan abubuwan da suke faruwa tsakanina da Nadiya, kai ne babban munafiki.
A'a Laila, ki daina nuna ni, kada ki sa 'yan kallo su tunanin da ni kike yi. Ba fa ni ba ne babban munafikin. Mijin Nadiya shine babban munafikin saboda shi yake ziga ta.
Laila, wallahi ki bi ni a hankali, idan ba haka ba zan yi miki abin da har ki mutu ba za ki manta da ni ba.
Ba abin da zaki iya Nadiya, saboda an riga an cire ki daga cikin signatories na Manyan Mata, don haka dan Allah ma ku fita ku bar gidan nan saboda zan tattauna da Laila.
Ka wuce da Allah, ko za ka dake ta ne? Useless.
Shashashan banza, shashashan wofi.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab Bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba 863. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Yawwa, to assalamu alaikum mutane na faɗin duniya ga baki ɗaya, ina yi mu kowa fatan alkhairi. To kamar da yadda kuka sani, a kullum a kowane lokaci dai suna na Sai Na Faɗa. Yawwa, yau ma sai na faɗa to.
Wallahi sai dai duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Kamar ya duk abin da zai faru sai dai ya faru? Waye kai kuma me kake so ka aikata?
Duk abin da kuka ji na aikata, wallahi kada ku yi mamaki.
A'a, ai ba za mu yi mamaki ba dama, ai ba cikakken hankali gare ka ba. Ba Presido ba ne na fim ɗin Labari Na? To me ya faru ne, me aka ma ne yau?
Yau an mun wulakancin da har in koma ga Allah ba zan taɓa manta shi ba.
To su waye suka ma wannan wulakancin haka?
Da Sumayya da uwarta da ƙawayenta, dukkansu munafukai ne.
Munafukai kuma? To me suka ma ne wai?
Akwai wani abu da suke ɓoye wanda ba sa so in sani.
To ka je ka gaya ma babanka mana abin da yake faruwa.
Dad bai san matsalata ba. Dad bai san matsalata ba.
Ai duk wanda ya haɗa wannan cakwakiyar munafuncin Hajara ce, ita ce munafuka muguwan.
Ni ba muguwa ba ce, kuma babu komai a zuciyata face alkhairi.
Alkhairi ba? Alkhairin munafunci?
A'a, to gaya mata gaskiya dai. Yawwa Presido, ci gaba da ba mu labari, sai me ya faru kuma?
Wai yanzu kamar ni, wai sai fa da suka kira mutanen unguwa fa aka kama ni, wai aka fita da ni daga cikin unguwar fa, kamar fa wani barawo fa.
Kai, amma gaskiya ba su kyauta ba, sun ci mutuncinka.
Kamar ni Presdo?
Gaskiya kamar dai kai Presido bai kamata su ma haka ba, to amma gaskiya zan so in gaya su kama.
Ka gaya mata, wallahi sai na kashe ta, sai na kashe ta.
Kai, amma gaskiya sun ci mutuncinka sosai. To ai ko ni a matsayina na Sai Na Faɗa, magaji barista Gogoro Oluwalim, ba wanda ya saya mun wannan abin, ƙyale shi.
Wallahi duk duniya babu inda aka isa a yi min wannan abun. Ban ɗauki mataki ba wallahi.
A daman na san ai zaka ɗau mataki ko. To amma yanzu da Hajara da maman Sumayya dukansu suna kallo aka maka wannan abun.
Ga baki ɗayansu tarin munafukai ne maciya amana.
To ai babban munafiki kuma maci amana shine Raba Gardama.
Waye Raba Gardama?
Iye?
Waye Raba Gardama?
Waye raba me?
Waye Raba Gardama?